من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya da ke nan New Kaduna New Millennium City da ke cikin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani, wanda kuma wannan shine darasinmu na 18 daga farkon farawa zuwa yau. Muna cikin Suratul Baqara, muna aya za mu karkare aya ta 224 insha Allahu ta'ala. Kafin farawa akwai tambayar da jiya aka aiko da ita, sai dai tambayar na karanta ta kuma sai na rasa inda na ajiye ta. Na fahimci ma'anan tambayar. Mai tambayar yana tambaya game da menene hukuncin wanda yake samun matsala da iyalinsa, yana ciyar da ita, yana ƙoƙarin kyautata mata, amma ita kuma tana bijire mishi. Daga cikin bijire wanda take masa shine ba ta bashi goyon baya, ba ta mallaka mishi kansa. Yana daga cikin matsalolin da yake fuskanta. Menene hukuncin abin da take yi, sannan kuma wani shawara za a bashi? Ina kama a haka tambayan ta zo. Idan mai tambayan ya ji saɓanin abin da ya rubuta a ciki ko rage wani abu, ya iya sake dawo da tambayan. Idan kuma a yanda take ɗin haka ne, to insha Allah za mu amsa gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sanar da mu. Na farko shine dukkanin mutumin da yake ciyar da mace ba ta da ‘yanci a musulunci na shari'a ta haramta mishi kanta. Hakanan duk mutumin da ya gaza ciyar da mace ba shi da haƙƙi na sai mace ta mallaka mishi kanta. To a yanda shi ya bayani ya ce yana ciyar da ita, yana kuma ƙoƙari, amma tana bijire mishi. Don haka nan ita abin da take yi saɓan Allah ne, tana saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce yana cewa dukkan macen da ta kuskura mijinta ya kwana yana fushi da ita, to tabbas za ta kwana ne mala'iku suna tsine mata albarka. Wannan hadisi ne ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matan da ko aka fara yi ma wannan wa'azi su ne matan sahabbai, sun kuma fi ki daraja, sun fi ki imani, sun fi ki tsoron Allah, sun fi ki ilimi. Wahayin Qur'ani ya sauka a cikinsu kuma Allah ya fi son su fiye da ke. Amma tare da haka nan sallallahu ya ce musu Allah zai tsine, mala'iku za su kwana suna tsine mata albarka. Tsinuwan mala'ika kuwa ba ɗaya take da tsinuwan mutum ba. Addu'an mala'ika karɓuwanta ya fi na ɗan adam, saboda mala'ika bai saɓan Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan haka hukuncinta hukunci ne na fushin Allah. Duk macen da ke haka tana cikin fushin Allah a yanda yi bayani a takaddansa. Babu abin da ya miki saura in banda ki tuban ma Allah, ki dawo ki gyara, ki bi umarnin Allah, sannan ki yi ma mijinki da'a. Wannan shine abin da yake na babin hukunci. Sai kuma shawara da ya tambaya. Shawara, musulunci ya ba da nasa mahangan. Allah ta'ala ya ce idan sun bijire muku a wannan, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku tunasar da su Allah. Duk da mata suna da wani irin rainin hankali, ko kai ne limamin garinku kana magana ƙur'ani na fita a bakinka, in dai da sunan kai mijinta ne, to wani aya da hadisin ba za ta ɗauka a bakinka ba, sai dai ta saurari na wani. Mata suna da wannan kangarewa. To idan kai ma ka fahimci ka yi naka ba ta ɗauka ba, Ka duba, in dai ba shaidaniya ba ce kam ai za a samu malamin da take saurare. In ko ba ta sauraron malaman addini, to wannan nesanta da shari'a kam ya zama la haula wala quwwata. Saboda duk wanda bai tare da malamai yana koyan addini, ko shakka babu yana ƙarƙashin halaka ne. To wannan yasa idan har akwai wanda za ta iya jin maganan shi, to ka sa in wa'azi ne, ka sa mata wa'azinsa ta ji. Idan abin ya ci tira ya tsallake wannan, Allah ta'ala wani ya ce fadribuhun. Idan bugu zai gyara ta kuma ba bugu wanda zai raunata ta ba, Allah bai hana ka buge ta ba. Amma annabi sallallahu alaihi ya ce kar a bugi fuska kuma kar a ji musu rauni, ma'ana kar a yi musu dukan da zai ji musu rauni, amma ka a bugi fuskansu. Amma lallai ta san walaysa dhakaru kal untha, ta sa akwai ha babba da ha karama. Wannan yana daga cikin shari'ar musulunci, kuma da abin da arnan duniya za su faɗi mu bai dame mu ba, tunda Allah da Qur'ani sun faɗa a nan muke. Duk abin da wani zai faɗi ya daɗe bai faɗi ba, mun wuce wurin. To sai na hanya ta kusa da ƙarshe shine Allah ta'ala ya nuna idan abin ya fi ƙarfinka, to ka nemi wani daga cikin magabatanta ka haɗa, ko kai ka same shi ko ka samu naka magabacin ya same shi. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul nisa'i kamar yadda za mu zo mu ji. Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ta'ala ya ce a nemo wani mai faɗa a ji a danginta, kai ma a nemo wani mai faɗa a ji a danginka. Allah ta'ala ya ce idan har gyara suke so, to ni Allah na yi alkawarin cewa zan datar da su, za su ga inda gyaran take su ɗauka. Irin wannan ne galibi za ka jin an zo su dangin matan suna cewa ka san yara ne matan zamanin nan malam, yaran nan haƙuri kawai ake da su, amma na tabbata yarinyar nan za ta aika. Mahaifinta ne ke faɗin haka, shi kuma aje na cewa a'a baba, ka san su kuma yaran ne yanzu fa ba su da haƙuri da nagarta kamar mu iyaye na da, shi ma ɗin ta yiwu akwai abin da ya mata. To tun a nan yana nuna maka juma'an da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Waɗannan ba za a jima ba za su samu mafita wa matsala. Amma mutum ya zo ka je yana cewa yarinyar nan ta yi disappointing ɗina, I never expect, ina ga a dai kai wani abu, amma ba haka ‘ya'yana suke ba. To wannan sai abin da Allah shi ma ka je na cewa a yaron nan fa gaskiya gidanmu ana tarbiyya, a ce shi zai kaza, ina ga dai gaskiya a dai bincika. To a ƙarshen ba ƙare ba sai an yi uwa ka uba ka, sai ka ga abin ya zo ya bi ya lalace, ba a samu mafita ba. Wannan shine hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na cewa a nemi waɗanda za su shiga a samu gyara. Sai magana ta ƙarshe ƙarƙashin tambayansa ya ce shawara, wace shawara za a bashi? Bisa ga yadda ne la'akari da rubutun shi a takaddan, ni da shawara na guda biyu ne. Kuma wancan da Allah ya ce a nemo a dangin shi da danginta, wannan abu ne wanda yake da matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda idan har Allah ya kaddara ga an samu mafita a cikin sauƙi, ko a ƙarshe mara gaskiya zai bayyana, ko mai biyo baya ana iya gane dai wane ba shine ko wance ba ta ce abin zargi ba. Sannan kuma hikima ta biyu da yasa Allah ta'ala ya ce a nemo a ɓangaren shi da ɓangaren ta shine idan aka kawo maka matsala ta aure akwai buƙatan ka ji dukkan ɓangarori guda biyu. Saboda zai wahala namiji ya maka naretin ya baka riwayan matsala daga farko har ƙarshe, ko bai ma ƙarya ba sai ya jefa wani ɗan lauyanci a ciki da zaka fahimci shine mai gaskiya. To ita ma macen da zaka tambaye ta ko da ita ce ba ta da gaskiya, a wani wurin sai ka ga lallai fa dole kuma ka ga laifin shi wancan da ya kawo ƙaranta. Haka abin yake. Zai wahala ka ga an samu irin wannan matsalan 100% wai miji ne ba tare da ya shiga haƙƙinta ba, musamman ta fuskan zalunci ta wani wurin, ko kuma mace ce ba ka ga wanda wurin da wuya an bata shiga haƙƙinsa ta fuskan tsiwa da tsekarewa da kuma rashin adalci ɗin ba. To amma dai shi sulhu dama ka rage tsawo ne, ni kuma in ɗago, sai a haɗa a tsakiya. Idan aka ce za a yi sulhu dole za ka ga kowa an taɓa shi a wani wurin, sai dai a yi haƙuri saboda maslaha. Dangane da shawara, shawara ta farko ita ce, tunda har ka faɗa ka ce kana ci da ita, kana kaza, kana kaza, kana kaza, yana da kyau ka lura da kyau ina ne lagon matanka, kuma za ka gane in kai tunani za ka gane lagonta. Na gaya ma mata so da yawa, matar da ta ƙi sallah ba ta sallah gaba ɗaya mijinta, Ya zo hankalinsa a tashe, ya samu Sheikh Ishaq Yunus Almadani rahmatullahi alai. Ya ce mishi, malam, ina cikin tashin hankali, matana ba ta sallah. Ba ta sallah ce tana ta ce kwata-kwata fa ba ta yi. Kuma musulma ka aure ta ce gaba da ba. To ya za a yi, za ta yi? Ya ce, malam, ai na kawo ƙara ne don kawai a sai ma'ana shi yana so ya sake ta. Ya ce ka yi haƙuri, za ta yi. Ya ce, malam, ya za a yi? Ya ce kai ɗan kasuwa ne. A yanayin zaman ka da ita, mai kakula ta fi so a rayuwarta? Ya ce ai malam, son kuɗi yadda ka san jikan inyamurai. In dai za ka gitta da naira to za ta yi ma ɗa'a. Haka Malam Ishaq Yunus Almadani ya ce da shi, to ka sadaukar da kuɗin na a ceto imanin ta. Ce in dai za ta gyara malam zan yi, na yi ne na gaji. Sai ce to ka ɗauki exercise book, ka sai exercise book da biro, ka shiga gida ka same ta, ka ce da ita ki zo mu zauna. Abinda nake so da ke, kowace sallah zan rinka biyan ki kuɗinta idan kin yi. Ta ce wai da gaske? Ce wallahi. Kasan shi mayan duniya ɗauka yake kuwa ma irin shi ne. Ɗauka yake kuwa irin shi ne. Shi ne ta ce to ai ciniki. Ya ce mi da aka zo cinikin, ta ce to ka dai san manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da asubahi da isha'i ta fi munafukai nauyi, don haka farashin su daban za ka samu. Wai ta san hadisi amma bata san ai sallah. Ta san hadisin naira amma bata san za hadisin ai sallah ba. Ya ce zan yi. Aka lissafa, ce gashi nan, kuma wallahi fara biyanta sati ɗaya ko a na biyu na manta, malam ke faɗa mana. Ya ce sai gashi kawai ya dawo gida wata rana ya ganta ga kwana abinci, ga littafin, ga biro, ga kuɗin. Lokacin ba transfer ba, abin ya jima tun 98-99, Islamic Learning Center 98-99. Ya ce gashi nan ta ije littafin da kuɗin a gefe, ta ce ina da magana ne. Ya ce malam, wallahi sai da na ji gabana ya faɗi, saboda kawai na san ta fitinanniya ce. Ya ce menene magananki? Ta ce ni za a raina mu hankali, ni za a raina ma wayau, wato ashe duk sallar da nake kenan ma ne tunani kai Allah ke ba lada in makato sallah. To don haka ga kuɗinka, an fasa karɓan kuɗin kuma za a yi sallan ba don halinka ba. Ya ce na gode. In dai za ki yi ba zauna lafiya ba. Sunan wata kakata wai in na gwamma. Kwanta kabarin ki lafiya, Allah ji kanki da rama. To wannan shine abu na farko, ka duba ina ne lagwanta. Idan akwai inda za ka lallashe ta dai ta irin wannan hanyar ka lallashe ta, iyalinka ne, ba matsala ba ce. Idan kuma ya zamana sai an tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro, shi ma ba matsala ba ne. Me nake nufi? Duk abin da ba na wajibi ba ne sai ka zara subsidy, ka cire tallafi a kai. Duk ka zara tallafi. Kadda kai mata horo da yunwa, kai haƙuri ka bata abinci. Ba yanzu muna Ramadana ba, to ba kayan sallah. Ai ba wajibi ba ne. Ba kuma za ta iya baka aya ko hadisi ba. Idan kana siyan kaji 13, ka sai guda huɗu, biyu mamanka, biyu babanka, sauran duk a ji shiru. Wallahi kar ka yi. Ka zara tallafi, ta gane ganin ta wata ƙaramar marainiya. Galibi mata ba sa sanin kiman namiji sai sun rasa alkhairin shi. Irin wannan mijin da kike walakanta, wasu na nan suna neman shi a gari ba su samu ba. A idan irin wannan zamanin namu, in kana jin fatawoyi, wato inda ana tallata mutuwan aure kamar yadda ake tallata ɗaurin aure, wallahi sai ka ji aure ya kusa fita a ranka in ba wani ko Allah ba. Gani kawai za ka yi saki ake, ba auren ake yi ba. Ka je kotu a tambayi alƙalai, za su yi bayani da aka ji. To abu na farko shine, idan wannan zai ladabtar da ita, duk wani abu na tallafi da ba wajibi ba, ina baka shawara ka janye shi, saboda te karatun ta natsu ta gane. Don wasu mata gani suke kamar sun sha kanka, dole ka bi su, to su gane ba dole ba ne. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, gaskiya ka ƙara aure, shine kawai gaskiyan magana. Idan mace ta kai wannan manejin, maganinta shine ta ga competition, ta ga competition. Kuma idan za ka yi auren nan, ina baka shawara kai iya ƙoƙari wanda za ka aura ta fita wasu abubuwa da yawa. Inda hali ta fita ilimi, inda hali ta fita ƙuruciya, ta ga ka kusa makara, ga wata za ta ci lokacin. Ka san su suna haka, wani lokaci sai sun ga ba ci sannan sai su dawo sai su yi 360. Saboda abdilin da ya sa na ce ka ƙara aure, ko ba wai don ka bakanta mata ba ne kaɗai. Babban dalili na shine gaskiya za ta kashe maka rayuwa, ta ɓata maka lokaci. Dan duk macen da ke ma namiji irin wannan, in bai ɗau mataki a kanta ba, to sai da na sani.
Sai da na sani. Za ta kashe ma lokaci. Za ka ga ta ƙaran ma da rayuwa, sanda ƙarfinka zai ƙare ka fara jinya, sannan ne za ka yi auren ka tara zuriya? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka a ƙarshe, na farko kai ina kira a gare ka, ka ƙara haƙuri. Ka bi matakai na shari'a kamar yadda muka zayyana. Sannan ita kuma muna kira gare ta da ita da ire-irenta da su ji tsoron Allah. Su sani cewa wannan mazaje da Allah ya ba su, Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita su a kanki. Duk ran da kika shiga ƙarƙashin namiji, ko mahaifinki bai da iko a kanki kaman shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma ya faɗa hadisi ingantacce yana cewa inda a ce zan umarci mace ta yi mutum, wani mutum ya ma wani mutum sujada, da na umarci mace ita ce za ta yi ma mijinta sujada. Kuma wallahi tallahi ko da ke diyar shugaban ƙasa ce kuma mijinki masinja ne a wani ofis mafi karanta, inda ya zama mijinki, in kuma kin san Allah kuma kin san annabin Allah kuma kina san aljannan Allah, dole ki bi shi. Wannan ba zaɓin kanki ba ne. Allah ta'ala ya ba ku mafita da kai da ita baki ɗaya. Za mu tashi kamar yadda na faɗa aya ta 224, ko in ce mun karanta ta, aran ma zai maimaita mana saboda mu cika she. Malam, ka tuna tambayan ka ko? Eh, ai ban manta da kai ba. Yau bayanin ka zai fito insha Allah. Na'am, aran ma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Haka.
والله غفور حليم.
Kamar yadda muka karanta a jiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Kuma kada ku mayar da Allah ya zamto kariya ga rantsa-rantsan ku don su hana ku aiki na da'a ko na takawa ko na sulhu tsakanin mutane. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai gani ne. Wannan aya, kamar yadda muka karanta, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce kar ku sanya rantsuwa ya zamto wani garkuwa a gare ku wanda kuke so ku kare kanku daga abin da yake na da'a ne zuwa ga Allah. Ƙarƙashin ayan, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi shine kada ku sanya wannan kariyar na rantsuwa ya zamto ba za ku aikata alkhairi ba. Sai dai a maimakon haka, abin da Allah ke nufi a ayan shine ku yi kafarar rantsuwan, sannan wasna'ul khaira, ku aikata alkhairin da kuke nufin yinsa. Abin da ya fi zama maka alkhairi idan kai rantsuwa cewa wallahi ba zan yi kaza ba, kuma alhalin abin da ka ce za ka yi na alkhairi ne, to Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ya fi maka alkhairi shine ka warware rantsuwan ta hanyar kafara, sannan sai ka aikata aikin da kai nufin yi na alkhairi. Wannan shine ra'ayin aljamhur, ma'ana mafi yawa, mafiya rinjaye da ƙarfin dalili na malaman tafsiri akan wannan fatawa ta Abdullahi dan Mas'ud suka tafi a kanta. Domin abin da ke ƙarfafa wannan magana tasa shine hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadisin babban sahabi Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisi yana cewa inni wallahi in sha Allahu la ahlifu ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha illa ataitu alladhi huwa khairun wa tahallaltuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da girman Allah, ni annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta girmama, mai gidan mu yayi rantsuwa, abu ya kai inda ya kai, da haka dole mu saurara. Yake cewa ina muku rantsuwa idan har Allah ya ga dama ba na yin rantsuwa ko ban taɓa yin rantsuwa ba akan wani abu da na yi rantsuwa a kansa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai daga baya In zo in ga cewa abin da ne rantsuwa ba zan yi ba shi ya fi alkhairi akan wanda ne rantsuwa a kansa. Ya ce ban taɓa samun haka ba face sai na warware rantsuwa na koma na aikata abin da na ce ba zan yi ba. Kaga ashe shi musulunci yana da daɗin sha'ani, yana da flexibility. Duk abin da ka tafi kaga zai cushe, ga inda ya buɗe, ba burgewa ne ka ce wai ai mu za a yi mun dariya a ce zan faɗi. Ai faɗuwa malam shine a ce za a kai mutum wutan jahannama. Amma dan mutane sun maka dariya a duniya, a ce nan bai gama ma mutane rantsuwa amma ji shi ya zo ya canza, sai ka ce eh haka ne, tabbas ban san gaibu ba, na rantsa ya tsammani na wancan shi ya fi mun, yanzu kuma Allah ya zo da wanda ya fi alkhairi, na zaɓi na Allah. Duk wanda ya san Allah a nan zai jinjina maka, yadda da amanarka da nunan hankalinka. Amma wai dan yi maka dariya ce ka gaza, eh to mun ji mun gaza, in dai gaza a wurinka ba wurin Allah ba ne, ai ba matsala bace. Sannan kuma za a yi mun dariya da yawan wannan abin ya jama mutane halaka da yawa. Dan za a yi maka dariya wannan ba ma'auni ne na cewa abin da kake ba burgewa ba ne. A'a, akwai wanda suka fika ma Allah ta'ala ya faɗa, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Waɗanda suka bijire wa Allah, suke ƙin dokokin Allah, sun kasance tun ba yau ba ɗabi'ansu ita ce idan suka ga wanda suke riko da addini yadhakuna, suka rinka musu dariya. Wa idza marru bihim yataghamazun, idan suka zo suka wuce sai a rinka zunɗe, a ce gafa mutumin naka, ko a taɓa ka ce gafa shi nan ba dama, sai ka jana assalamu alaikum. Kai da jin wannan sallaman ka san ba ta fi sabilillahi ba ce, akwai wani saƙo a ƙasanta. Ko ka ji ya malam, eh malam, sai an yi wani tafhimu lam kamar ta ismu lafzul jalala. To ko ka ji ana cewa haka ne sai ka yi, kuma wallahi sun san ba za ka iya yi ba, wallahi sun san ba za ko unguwarku ba za ka kawo ba. Yasa Allah ya ji wani kawun wasu abokanmu a can wuraren Kaciya, ya ce malam gonan gado aka raba mana na rake da sauransu, kawai aka fito aka ce wani fito takara, na ce ina siyasa dai ina ciki tsundum da ni za a ci, amma in yi takara, ya ce ni na san wallahi ni na san ko tsakar gidanmu ba zan ci ba malam, saboda ban da kuɗi, ba kuma zan iya miƙa kuɗi na ba. Na ce to ya aka yi kawu ya rasu, Allah ji kanshi da rama. Ya ce kawai ni ma bai gani da ido, ya ce kawai hawa, ya ce ya za a yi kai kana ga za su yi kansila makaho kana gani malam? Na ce kila su iya. Ce wallahi malam ka san ba za su iya ba, baya gani. Ya ce kai ka san ba za su zaɓe ni ba, don cuta za a yi ta yi, ba zan gani ba. Ya ce to a ƙarshe dai haka da za a mota a ce sai ka yi, sai ce haka yake sai na yi. Ya ce amma na san su ƙarya suke, ni ma ƙarya nake. Na ce to ya haka? Ya ce saboda in tsara kuɗi na ne da mutunci na, ba dai nan ba da ba. Kanin shi ya zo ya ce shi zai fito takara, ya ce wallahi ba za su zaɓe ka ba, kawai ka zo mu ci gaba da gungura wanda ya ci mu ya gira mu. Ya ce wallahi shi dai zai. Ya ce ta haka, ya sai da rabin gonar raken shi ya ba da. Ya ce wallahi malam ko a primary ɗin ƙuri'u biyu ya samu, ko a primary election ɗin da ƙuri'a biyu ya fito. Wai ya zo mana yana roƙon mi masa karo karo, ya ce wallahi ko sisi ba na baka, bayan na gaya ma ai ba za su yi mu ba. To kaga wannan ba wani matsala ba ne. Dan za ka yi abu a addini a tsangwame ka a yi maka dariya ba damuwa ba ce. Allah ta'ala ya faɗi ɗabi'an mujrimai suna ma muminai dariya, ɗabi'an muminai kuma suna haƙuri idan an musu dariya. Sannan kuma a ran alkiyama muminai za su rama dariyan cikin kwanciyar hankali. Shine ma'anan fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Ko a gaba ce alal ara'iki yanzurun, a ƙarshe ce hal thuwibal kuffar ma kanu yaf'alun. Kafiran da suka rinka musguna ma muminai yau sun ga sakamako ko ba su gani ba? Da aka rinka ce mai sai kayin ya haƙure ba Allah, yau gashi yayin ko kuma ba ku yi ba, ya ci nasara ku ba ku ci ba. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban taɓa yin rantsuwa akan zan yi wani abu ba sai in ga kin barin abin shi yafi alkhairi, ya ce face sai na warware wannan rantsuwan na yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurce ni da shi. Kuma kun ga wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. A duk duniyar musulunci kuwa idan ba ayan Alkur'ani ba babu magana da ta kai hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim inganci, babu wannan magana a doron ƙasa. To shine wannan. Sannan kuma ya tabbata har wa yau daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abdurrahman ibn Samura, wannan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman ibn Samura, ya kira shi da sunan shi, Ya ce la tas'alul imarata. Ku ji wani hadisi dan Allah. La tas'alul imara, kar ka roƙi a baka shugabanci, kar ka nemi ka zama shugaba akan mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayan kuma na Mu'adh bin Jabal, sai da ya kira shi ya ce da shi ya Mu'adh, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ina son ka kuma ina son maka rahama wurin Allah, don haka kakka yadda ka shugabanci mutane da ƙarfi, ka nema sai ka shugabance su, karkai. Kun ji wannan? A wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi'tum an ba'tukum anil imarati wa ma hiya. In kun ga dama sai in ba ku labarin menene shugabanci, me take nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon ta jin daɗi ne da alfarma da annashuwa. Kuma haka ne, duk wanda ya taka wani matsayi na gwamnati zaka ga bai san kuɗin lantarki ba, bai san kuɗin haya ba, 'ya'yan shi ba san kuɗin makaranta ba, bai san tsadan asibiti ba, ba ma a Najeriya ake duba 'ya'yan shi ba, bai kuma san an yi ba. Alfarma ce ciki da bai, in ba Allah ba ba wanda ya fi gwamnati alfarma. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun so sai in gaya muku wannan. Farkon ta ya ce ni'ima ce ɗib a cikinta. Shi yasa da mutum ya samu ko yana da kuɗi ka bashi yan wasu watanni sai ga har ya ƙara sheƙi, alhalin da ba cikin ma wahala yake ba, saboda alfarma kawai da ya gani malam. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon ta kenan, ya ce amma kuma ƙarshen ta akhiruha malama, zargi ne kawai. Allah zai zargi mutum, jama'a su zarge shi, kayi kayi kayi, kawai kaga wani ya zo ya dura maka a sharma. Kai ka kawo musu transformer kila da kuɗinka, amma zai zo ya tsine maka ya ce ɓarawon banza. Kaga zargi ne, duk yadda za ka yi sai sun zage ka, duk yadda za ka yi sai an maka. Da haka abin da ke tsakaninka da Allah shine gaskiyan magana. In kai adalci Allah ya sani, in ba kai adalci ba Allah ya sani. In ka fi ƙarfin mutane ko baka fi ƙarfin Allah ba. In kuma ka yi musu adalci sun zarge ka, kar ka damu, ran alkiyama za su ganka inuwa al'arshi, za ka aljanna. To ba matsala, kawai alaƙanka da Allah ita ce gaskiyan magana. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. A wani wurin yake cewa ni'mal murdi'a wa bi'sal Fatima, ya ce ma dalla da asalin shugabanci wanda take shayar da mutum kaga ya bulbul, shine ni'mal murdi'a. Murdi'a ai mai shayarwa, tana shayar da mutum ni'ima da kwanciyar hankali da authority, mutum ya zama kaman wani ƙaramin Allah, Allah yake jin kansa. Wani gwamna arewacin ƙasar nan, Allah jikan Malam Isa Yunus Almadani, da shi da Malam Muhammad Bello Al'adamawi muna tare a lokacin, a wata jiha ne daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan, da aka yi ma wani gwamna nasiha, malaminmu Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu shi ya masa nasiha din. Ya ji jikinsa ya mutu, sai ya tashi tsaye ce duk 'yan jarida, duk 'yan press su kwashe abinsu su fita. Ya ce wannan kar a kuskura ya iyarin ɗinsa. Ya ce malam wallahi muna cikin halaka, sai dai Allah ya fidda mu. Aka ce me yasa? Sai nuna tambarin Najeriya da ke baya, shi yasa mu ba mu sa a nan bago sai muka sa ta Allahu a baya, yawwa, saboda gare shi muka dogara. Sai nuna tambarin Najeriya da ke bayan kujeransa, ni a gaba na aka yi. Ya ce wallahi malam mu wannan kujeran mun ɗauka ita ke kashewa, ita ke rayawa, ita ke azurtawa, ita ke talautawa. Ya ce mu a tsammaninmu da wannan kujeran ba abin da ya fi ƙarfinmu. Kuma ka duba aka ga haka ɗabi'an shugabanci yake, haka ɗabi'an shugabanci yake. Shi yasa Allah duk wanda ya bashi shugabanci sai ka je masa nasiha da shi kansa ba da mutane ba, saboda in mutane ne ya fi ƙarfinsu. Ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Duk shugaba na ƙwarai sai ya cika waɗannan, Allah zai masa rahama. Alladhina in makkannahum fil ard, kaga ba hadisi ba ne, aya ne, dole ka yadda. Allah ya ce su ne waɗanda idan muka ba su iko a doron ƙasa, muka ba su mulki da shugabanci, aqamus salata, na farko dai za su tsaye da sallah, sun girmama Allah. Domin sallah da Allah zai ce zo ka tafi, zo da azahar, koma ka dawo da la'asar, idan baka san darajar shi ba, ba za ka yi mai da'a ba. Kuma rashin yin hakan ya nuna baka san girman shi ba. Sannan kai goban masinjan ka bai zo ofis ba sai ka ce a kore shi, kai kuma ga Allah baka je masallaci ba bai kona ka ba. Dan ka san Allah halim ne, mai yawan haƙuri. To aqamus sala, duk shugaban da ke tsaye da sallah, tsaye da sallah abu biyu ne tsaye da sallah. Abu na farko yin ta akan lokaci, kada ka ce ana mitin bari mu gama, a tashi kawai aje a yi ta. Allah ya kira kowa ya bi Allah. Don haka nan yin ta akan lokaci, sannan na biyu yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan na faɗa saboda dalilai guda biyu. Na farko ayan Qur'ani, Faɗin Allah ta'ala hafizu ala salawati, ko kuma faɗin Allah ta'ala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kaga wannan aya ce. Sannan na biyu hadisi shine yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kai Abdurrahman, kada ka roƙi shugabanci, kada ka nema shugabanci. To mu kuma yanzu abin yake a wurinmu. Na taba ganin wani a cikin ina run about ɗin Lugard Hall na hanyar cikin gari, na wurin Total ko Mobil ne, gidan man nan Mobil. A jiki wani ya belilli fastan shi dara-dara, a sama ya rubuta ku bani amana. Lokacin mashin gare ne, na goyi wani abokina za mu cikin gari, kawai sai kalla kaɗa kai, dama na san shi akwai zafi ne, tunanin sai ya yage fastan nan kila. Da muka je cikin gari za mu dawo, ni na mamanta mun ga fastan, ashe sai da je wurin wata mai kosai roƙi gawayi ta bashi guda uku. Muna dawa ta ɗayan hannun sai ce mun ustaz, na ce da Allah ɗan yi faki, yana da uzuri. Na ce to, da ne fakin ɗin mashin ɗin sai ya tsallaka da gudu, sai na ga ya bi fasta a ƙasa yana rubuta ku bani ku kawo mu kwashe ko ku ba mu mu sace. Sai ya ce ku bani amana, a ƙasa sai mai shi ku ba mu mu sace. Haka ya bi, a sama an rubuta ku bani amana, a ƙasa an rubuta ku ba mu mu kwashe. To kaga wannan a Najeriyance kam yana halan aiki. Kuma wasu duk da irin wannan hadisan sai ka ji mutum ya ce maka ai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ij'aluni ala khaza'inil ard, ij'alni ala khaza'inil ard inni qawiyyun amin, inni hafizun amin. Ko Annabi Yusuf ya ce ka sanya ni a ministan tattalin arziki saboda ni qawi, ina da ƙarfi, ba wanda zai rinjaye ni, da ya san shi annabi ne, aminin kuma wallahi ba zan ci amanan ku ba. Sai Azizu Misr ya bashi wannan. To sai wani ya ce maka yanzu to ai sunnan Annabi Yusuf ne suke ɗabbakawa, dan shi ma ya ce a bashi. To gaskiya ne Annabi Yusuf ya ce a bashi, amma muna da tambayoyin da za mu yi maka, ya kamata ka amsa mana. Na farko, shin kai annabi ne? Ana maka wahayi? Da shi ya ce hafizun ko aminun, ni mai kiyayewa ne, kiyaye dokokin Allah. Kai ɗin babu inda ka taɓa sabon Allah a rayuwanka? Sannan aminun ɗin an gwada ka a wani wurin an tabbatar baka ci ba? Kaga wannan na farko kenan. Sannan sai mai maka tambaya ta biyu, shin Annabi Yusuf aka ce kai koyi da shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi dai Qur'ani cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. To duk ina ka bar waɗannan ka tsallaka ka tafi ruwa Annabi Yusuf aya guda ɗaya, kuma a tarihin shi da wancan azzaluman mutanen. Kun fahimci wannan? Ya kamata ka bada asalin wannan amsa. Sannan kuma shi yana da tabbaci an mai wahayi ba zai ci amana ba, kuma dama Allah ba zai aiko mace amana ya zama annabi ba, kuma kai ba aiko ka akai ba, yanzu kai ka aiko kanka ko? Wata arniya lokacin Yakowa ɗin nan da Yakowa ya faɗo a jirgi ya mutu, an je ana mitin a Bureau for Religious Affairs a Katsina Road. Ta ce da Allah ku dan taimaka ku ba mu wannan mulkin mu dan dandana. Wani ustaz ya miƙe ya ce madam, ta ce na ce na rantse da Allah ba za mu ba ku ku dandana ba. Ta ce mene ya sa ustazu ba za ku taimaka mu dan dandana mu ma mu ji daɗin mulki demokuraɗiyya? Sai ya ce saboda yanka mu kuke in kuka yi ƙarfi, mu ko muna da ƙarfi ba mu kashe ku. Ta ce gaskiya kuma fa ka faɗa haka din. Ya ce to a yi mitin kawai madam, ku dai nemi kwamishinoni za mu ba ku, amma ku dandana za mu dandana namu kuɗan ne. Saboda musulmi an fi sa ran adalci daga wurinsa fiye da wanda ba shi ba, duk da su ma na iya samu daga cikin su dai a duniyance ne wanda za ka ga ba azzalumin ba ne, ba mai cuta ba ne, amma dai mumini shi ya fi a wurin Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. To shine wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka roki shugabanci, fa innaka in utitaha, domin idan aka baka shugabancin nan min ghairi mas'alatin, ba tare da kai ka roƙa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inta alaiha, Allah zai taimake ka akan shugabanci. Zaka ga duk wanda matsawa aka yi aka sa shi akan wani abu, to sai Allah ya dafa mishi. Dafawa irin na malam Bahaushe ko, ma'ana sai Allah ya taimake shi. In dai mutum jama'a ne suka matsa suka tirsasa yi wani abu, to zaka ga galibi kurakuran shi suna karanci.
Wala ga Allah yana ɓoye aibukansa da yawa. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba yake cewa wa in utitaha an mas'alatin, idan ko har kai ka matsa ka roƙa kai ta kamfen dai a baka, wukilta ilaiha, Allah zai ƙyale ka da wayanka, Allah zai ƙyale ka da shugabancin. Sai ka gama cewa wani bai iya ba. Duk ƙasan nan fa haka ake ta yi, ko ba ku lura ba? Wallahi haka ake yi. Allah ji kan babanmu Buhari ba dan ya mutu ba. Cewa kai idan baba ya zo za a ci jami'a. Wa billahi lazi har yanzu wata bakar kuka ake kaɗa malam. Baba har ya dawo Kaduna yana nan a Sultan Close. Kwanta kwanta gidanka lafiya baba, Allah ya ƙara lafiya. Ai kai iyayenka, amma dai mun amshi namu kam, muna maka fata alkhairi. An fahimci wannan? Eh. To kuma haka abin yake dagulewa. Yanzu gashi kuma da ya tafi me ake cewa? Ai wallahi gara lokacin shi. Yana da alkhairai masu yawa. Daga cikin alkhairan Baba Buhari da ba za ka iya goge su ba shine duk abin da ya ce zai matalaka, a gwamnatin shi da aka samu taimakon da ya matalaka ya isa wurin su kai tsaye ba tare da shamaki ba. Akwai wannan SME wane ne fund ɗin nan da aka yi ta ba mutane wannan tallafin. Ba taɓa gwamnatin da ta ba da irin waɗannan tallafin ba. A ce direct kai applying ba kamun kafa, kai ba ɗan kowa ba, kaga 200,000 har 700,000 har masu miliyan da wani abu fa duk sun samu, duk an samu. To duk da dai da yake lokacin gari ya tsami duk an manta da wannan. To haka shugabanci yake, dole an soki mutum a wani abu za a yabe shi a wani, amma dai adalcin mutum shine zai fitar da shi. Allah ka ba mu shugabanni adalai masu jin tsoronka. To manzo Allah sallallahu alaihi masa shimfiɗa da wannan, ya ce idan kai ka nema za a barka da iyawanka. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi idza halafta an bi yaminin, ga inda muhalli shahid din mu yake. Idan kai rantsuwa akan wani abu da ka rantse, fara'aita ghairaha khairan minha, sai ka ga abin da ba shi ba shi yafi alkhairi, ma'ana ka bar abin da ka rantse shi yafi alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'ati alladhi huwa khair, ka je ka aikata wanda shine alkhairin, wa kaffir an yaminik, ka yi kaffara na wancan rantsuwan. Zan dai baka amsan ka jira ni saura hadisi ɗaya. Ban manta da kai ba. Ai na ga yana ta daga kai, wala Allah dai Modibo ya ɓaro wani abu. Hadisi ya tabbata daga Imamu Muslim, hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce duk wanda ya rantsuwa akan wani abu da ya rantse zai yi ko ba zai yi ba, sai kuma daga baya ga abin ya bar wannan abin shi ya fi, to yayi kafaran wannan rantsuwan ya aikata abin da yake shine alkhairi a gare shi. To ga amsan tambayanka, hankalinka ya kwanta. Ya ake kafarar rantsuwa? Ita ce abin da daidai ake ta jira kafin a ji aya ta gaba ko? Ana kafarar rantsuwa ne a cikin ayan da Allah ya bayyana a cikin Suratul Ma'ida aya ta 89. Takwaran wannan ayan da za mu karanta yanzu ta la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi. Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum. A cikin ta Ma'ida ya ce mene? Walakin bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu asharata masakin ko min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Zabi ɗayan uku ne ake kafarar rantsuwa da shi. Na farko shine ka ciyar da mabukata guda 10, ta zurai su malam Sha'aibu ko Sha'aibun su EFCC, ga sanan sun kirkiro da wani Sha'aibun da ban san da suka samo shi ba. Ban taɓa gani, na dai ga wani yana kuka an rufe mishi kunu da murfin buta. Kaga wannan Allah ya fitar da shi daga yanayi. To saboda haka nan wannan Allah subhanahu wataala ya ce ka ciyar da maka tsaka tsakin abin da kake ciyar da iyalanka. Ma'ana kar ka tashi ciyarwan ka ce a to ku ba su gero mana, alhalin kuma kai basmati kake ci. Wanda ke cin basmati a gidan shi ai kaga Caroline ita ce tsaka tsaki ko? Wanda ke cin Caroline kuma yar Hausa misali mai kyau, wannan Jamilan yar Kebbi wadda take ba tsakuwa mara caɓewa busasshiya, kaga wannan ita ce ai min awsati ma tut'imuna ahlikum. In kuma kana da ƙarfin imani ka ce da su daidai da abin da kake ci. Amma idan kakan ci dankali gidanka da miya da kaza, wata rana ka ci shinkafa, to dan ka dafa dankali da miya da ɗan miyan kwai da stew ka ciyar da tuzurai, wannan ya kai guda mutum 10, ka yi ka fara rantsuwa. Shine min awsati ma tut'imuna ahlikum. Idan kuma baka da halin wannan, aukis watuhum, to ka ci fitar da tufafi guda 10 ka raba ma wanda suke mabukata. Ka tufatar da mutane nawa? 10. Au tahrir raqaba, ko idan akwai baiwa ka je ka yanta wuya, ka je ka yanta wuya, ka yanta baiwa. Wasu malamai suka ce yanzu ai babu bayi, ya za a yi wannan ya tabbata?
Wasu malaman suka ce eh, gaskiya babu, sai dai ko ka bincika kai lissafi ka ga nawa ke iya kamawa kai sadaka da kuɗin. Wasu kuma suka ce ka je gidan yari ka samu wanda ba laifin shi ba ne. Akwai in ka je gidan yari za ka tadda mutanen da ba zunubin su ya kai su ba, tsautsayi ne ko sharri aka yi musu. Akwai irinsu a prison, ba duk wanda ka gani a prison ne mara gaskiya ba. Akwai wanda ke ma ya fi na waje imani da yanci, zalunci ne ko kadara ta kai shi. To irin waɗannan suka ce idan ka yanta su to baka yi laifi ba a fassara wasu malama. Amma dai Allah ta'ala ce au tahriru raqaba, ko yanta wuya, wato shine yanta bawa. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka malam, amsan ka ta fito ko? Ka fahimta? Ka gane? To na da wani damuwa kuma? To masha Allah, ni ma alhamdulillah na ji daɗi da ka gane. Ka karanta la yu'akhidhukumullah? Na'am. A gaba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah subhanahu wa ta'ala baya kama ku, ma'ana Allah ba zai kama ku da yasasshen zance a cikin rantsa-rantsan ku ba, sai dai zai kama ku da abin da zukatanku suka kudurce, kuma Allah mai yawan gafara ne mai yawan haƙuri. Ya Allah, kai mana gafara kuma kai haƙuri da mu. Abinda wannan aya take nufi shine Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ma mutum uquba ba saboda rantsuwa wanda take ta zama man mutum jiki. Akwai wanda zai ta rantsuwa a zuciyarsa ma bai ji cewa rantsuwa yake yi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To irin waɗannan mutanen da rantsuwa ya zama musu jiki, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba zai kama wanda ya kasance ba ya yi rantsuwan da nufi ba ne, kawai a baki ne, amma bai kasance a zuciyarsa yana nufin rantsuwa na sosai irin waɗanda muka sani ba. Dalili akan wannan shine hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rantsuwa sai ya zamto a cikin rantsuwansa ya ce billati wal Uzza, kamar yadda zaka ji yanzu wani ya ce kwaran kwatsa. To menene kwaran kwatsa? Ai ba za ka san me kai kanka ba ka san. Ina ga kwaran kwatsa tsawa ne da ake lokacin damina ko? Kamar ina ga shine fi ake akan fassara shi da wannan. To an ce ka rantse da tsawa ne? Ai ana rantsuwa ne da abin da yake siffa ne ko kuma abin da yake magana ne na Allah subhanahu wataala, kamar Alqur'ani. Ka ce na rantse da Alqur'ani, na rantse da ubangijin Ka'aba, ba ita Ka'aban ka rantse da ita ba, ubangijin ta ka rantse da shi. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai ba su daɗe da shiga musulunci ba, daga cikin sahabbai sun saba da Allata da Uzza. Waɗannan Lata da Uzza ɗin kuwa kun san fan ambatan su kaɗai a doron ƙasa yana fusata Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala yana Ar-Rahman, Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman, har Allah ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Da suka ji yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala da Allahu, sai suka ce to a bakanta masa rai mana, a kirkiri wani gunki a sa mata suna Allata. Kaga Allahu ai shine wanda yake da siffa ta kamala ko? Tunda shine siffa zaka ce kaman siffan da ba na mace ba, amma Allata ta macen Allahu kenan, mace ko tana da rauni. Da suka je na cewa Al-Aziz, suka ce a ƙara wani gunkin ai Al-Uzza. Suna yin wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya fusata, ya saukar da faɗinsa subhanahu wata'ala: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahul untha. Yanzu ku ne za ku zaɓi namiji ku bai wa Allah mace? Tilka idan qismatun dhiza. Wannan ko shakka babu kun yi rabo na zalunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan lokacin jahiliya ne. Bayan musulunta wasu daga cikin sahabbai sun rinka ambaton da su magana sai suna rantsuwa da Lata ko suna rantsuwa da Al'uzza saboda sabansu da wannan. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, duk wanda zai rantsuwa a cikin rantsuwansa kada ya ce Allata da Al'uzza. Duk wanda a cikin rantsuwa ya faɗi Allata ko ya faɗi Al'uzza, falyaqul la ilaha illallah, shine kafaran wannan abin da ka faɗa. Ina fata kun fahimta. Ma'ana har yanzu imani bai gama shiga zuciyanku ba. Idan kun faɗi Allata to ku maimaita kalmar shahada, don kar a wayi gari a je lahira ba kwa cikin musulunci. Ina fata an gane wannan.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa musu wannan. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa ya faru ne saboda sahabban da suka musulunta ba da jimawa ba kai hijira da su. To sai ya zamana ba su saba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai ce Allah zai musu azaba ba, sai ya ce ga yanda za ku yi har ku saba ku daina, saboda ba za su iya daina abin da sun riga la'alla sun saba da shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Wannan abin da Allah subhanahu ta'ala ke faɗa ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, zai kama ku ne da abin da zuciyanku take sane da cewan ta ƙudurce na rantsuwan da niyya kuka yi. Mutum ya san cewa ba zai cika alkawari ba kuma sai ya rantsuwa a kai, kaga wannan yana sane. Mutum ya san ba zai zo bai ce wallahi ka jira ni ina nan, wallahi tallahi summa billahi zan zo fa, kar ka damu, kuma ƙarya ne, har ya siya tiket ɗin jirgi gobe 8:30 zai tafi Abuja. Yanzu wannan ya san zai zo? Bai san zai zo ba. To Allah ta'ala ce duk wanda ya irin wannan rantsuwan to gaskiyar magana Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kama shi. Kuma ba a rantsuwa da wani abu idan ba Allah ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yana cewa man kana halifan falyahlif billahi, duk wanda ya kama dalili zai sa ya rantsuwa to ya rantsuwa ne da Allah. Ita rantsuwa ba a son ka yi ta sai idan wuri ya gure, ko sai dan idan kana so ka tabbatar da abin da ka san haka yake amma ka karyata shi, to ko ba nema ba za ka iya rantsewa. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan rantsuwa yana daga cikin abin da mutum ke yi don ya karfafi maganansa a gane cewa haka abin yake. Wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. An karɓo hadithi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa abin da ake nufi da la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, ba a kama ku da yasasshen magana a cikin rantsa-rantsan ku, shine wanda da an yi motsi kaɗan sai ce la wallahi, bala wallahi, sannan ko ce kalla wallahi. Ma'ana irin mutumin da a yanzu idan an zo ana magana a cewa ne ya labarin shan ruwa yau za ka zo ne, ce wallahi zan zo, wallahi ka san ai wallahi in dai wallahi na gaya ma wallahi zan zo, wallahi ina zuwa. Ka ga magana ce guda ɗaya amma rantsuwa sun kusa biyar a ciki. Ko a ce wane eh kaman ko kai ne ka ɗauki abu kaza a wurin nan wanda da ka ya ce wallahi ba ni ba ne, wallahi ka san da ni ne, wallahi zan gaya maka, wallahi ban ɗauka ba, wallahi da ni ne, ka san abin zai zo maka a sarari. To wannan wallahi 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 nasa Allah ba zai kama shi da shi ba, saboda ya riga ya zama masa jiki. Shi a zuciyarsa bai jin wai yana maka rantsuwa na Allah ya mun kaza ba ko makamantansu. To duk mutumin da irin wannan ya zama masa jiki, to ba shi daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kama su da irin asalin wato wannan rantsuwa ɗin. Imam al-Bukhari ya fitar da hadithi wanda Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta take cewa wannan aya da la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah ta'ala ya saukar da ita ne akan wani mutum wanda da an magana sai ce la wallahi, ko ya ce bala wallahi, sai ce wallahi haka ne. Ce malam ai kana wurin akai kaza, ce wallahi haka ne Alhaji, wallahi ka faɗi gaskiya Allah, wallahi haka ne. To kaga kawai ce haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, ya wadatar. To amma sai ta cewa eh haka ne ko wallahi ba haka ba ne. Wannan yasa sai zamto cewa duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi da wannan abu da yi ba, kuma akan abin da malamai suka tafi a kansa kenan. Shine ma'anar la yu'akhidhukumullahu billagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abdullah dan Abbas Allah ya kare da a gare shi da Mujahid da waninsu suka ce abin da ake nufi da ce wannan shine ya zamto mutum ya rantsuwa akan wani abu alhalin ya san cewa ƙarya yake yi. Shine ma'anan Yaqub bima kasabat qulubukum din. Wanda misali yanzu mutum ya ce maka za ka zo gobe da safe, sai ka ce wallahi zan zo. A iya tunaninka ka gama tsirya tsab goben nan in Allah da kafin ma shi ya zo kana wurin. Kaga a ranka ba ƙarya kake yi ba, ka ƙudurta cewa gaskiya ka faɗa mishi, ka yi rantsuwa don shi ya ƙara samun natsuwa. To sai kuma goben sai baka samu ka zo ba saboda wani dalili karɓaɓɓe a wurin Allah. To shi ma wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wanda ake nufi shine wanda zai haɗa magana akan ya san ƙarya ne kuma ya rantse akan haka. Wanda ni na san lokacin da akwai mutanen da har a kotu suke zama a biya su su rantsuwa akan ƙarya a kotu.
Ni ɗin nan muna secondary school, na san wani dattijo da a unguwar da makarantar take, ba zan faɗi unguwar ba. Idan yaro ya laifi ko aka bashi suspension ko wani abu, dan kuɗin da aka bashi na provision na wannan na makaranta, shi zai zaga ya dan ba tsohon na wani abu, kawai sai tsohon na ya zo makaranta da sunan kawun shi ne shi. A gaban principal ya mangare yaro ma yana a yi haƙuri, kuma ƙarya ne ba, ko gidansu bai sani ba. To damsil basira ce, an kawo wani yaron daga kaci ya ce shi kaza, an kawo wani daga unguwa kaza, a yaran nan kawai sai principal ya gane shi, ya ce amma kai tsohon banza ne. Kuma abun kunyan principal ɗin Kirista ne, shi kuma musulmi ne. Haka ya fita, abun kunya ya fita ya bar wurin. Ni a gaba na haka yi wani. To haka a kotu akwai masu shaidan zur, ko a biya su su yi rantsuwa ko su sa hannu akan rantsuwa na ƙarya, su yi sainin a biya su, kuma sun san ba haka ba ne. Wannan suna nan a kotu, suna nan a kujerun gwamnati, a ofisoshin gwamnati, suna nan da yawa. To idan mutum yana irin wannan, gaskiya kafin ya mutu ya kaɗu da jarabawa mai tsanani a rayuwa wanda take bakanta rayuka. To shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce shine mutum ya rantsuwa da sanin cewa ƙarya ne yake yi. Mujahid, Allah ya masa rahama, da shi da wasu su ɗaliban sahabi Abdullahi ibn Mas'ud ne, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, har zuwa inda ƙarshe Allah ya ce wallahu ghafurun halim. Lallai Allah mai yawan gafara ne. Wato idan kun yi masa laifi, ku sani idan ɗabi'anka ne wannan, to ka je ka tuba ka gyara. Allah mai yawan haƙuri ne, zai karɓi tubanka idan ka tuba domin Allah. To ina ga a nan za mu takaita saboda an nuna mun lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fe mana. Insha Allah ta'ala yau za mu yi hatman Alƙur'ani a sallan tarawihi bi idnillahi ta'ala. Yau za mu sauka, za mu kammala. Sannan kuma za mu yi amfani da daman mu sanar da waɗanda suke da interest cewa akwai kamfin da muke na yara daga shekara nawa ne kuke? 10 ne? Daga shekara 10 ko 8 ko nawa? Shekara 10 zuwa sama. Mukan yi kamfin ɗin yara a makarantar Alfaruk Islamic Academy, ko lokacin hutu ko lokacin azumi. To za mu yi kamfin na kwana 8 wanda zai fara daga gobe 20 ga watan Ramadan zuwa 28 ga watan Ramadan. A wannan yaran za su tare a wannan makaranta, za su ɗau waɗannan kwanaki, wanda abin da ake musu abubuwa ne guda biyu. Na farko haddan Alƙur'ani, na biyu kuma koyar da su tarbiyya na ruhi, musamman kiyaye sallah akan lokaci da nasihohi da dai tarbiyya da duk abin da zai sa yaro ya zamto tsayayyen mutum nagari mai tsoron Allah. A wancan na ƙarshe kwana 12 muka yi ko 13 ko? 14. Mun sami yaron da ya haddace izifi 3 kuma sabuwan hadda, wanda a wurin ma kai masa tilawata kuma ya haddansa. Saboda haka za mu fara daga gobe insha Allahu ta'ala. Wanda suke da ra'ayi za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayan makarantar ko su tuntuɓi Malam Mika'il YYG. Amma muna da adadin da muke ɗauka, kuma adadi ne wanda bai da yawa, ba da yawa muke ɗaukan yaran ba. Da sun cika shikenan za mu rufe, sai dai kuma mutum ya jira ya bukin na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. Sai kuma asusunmu na masallaci ko ya kamata shi ma mu sake ambatawa.